الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan makaranta mai albarka, makarantar Tarbiyyatul Aulad Islamiyya gidan Madugu, inda muke gabatar da karatun littafin Badar Zaujain wa Nafahatul Haramain na Imamu Abubakar Al-Kashnawi, a wanda muna cikin darasi wanda za mu shiga fasali na biyu a cikin wannan fasali, baya da muka ji cewar a wannan littafi ya ƙunshi abubuwa da suka ƙunshi rayuwa ta auratayya. So kuma mun ji abin da yake magana akan menene aure lugatan wasilaha, inda insha Allah za mu dora a cikin fasali na biyu, fasalin fil hissi ala tazawwuj, fasalin da yake magana akan gwagware ku yi aure, irin su Malam Rabiu kenan ko irin su Malam Ikra, ku yi aure, hissu ala tazawwuj. To shi malam ya kawo fasali na biyu kenan a cikin wannan littafi akan kwadaitarwa a yi aure. Haka ne ko? Yake cewa wal hissu ala tazawwuj, kwadaitarwa akan ayi aure, ay ala nikahi, ay a cikin abin da yake ya ƙunshi ma'anar wato akan yin aure. Ja'a bihil kitabu was sunna, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani da cikin sunnar ma'aikin Allah ko cikin hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, a kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani ko ya zo kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So malam ya ce zai fara mana, ya ce ammal kitabu, amma kaga a cikin littafin Allah, fa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, fankihu ma taba lakum minan nisa. Allah ya ce fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na daga mata, ko masina biyu, wasu lasa ko uku, waru ko huɗu, ko mata kuna ji ko? Haka Allah ya faɗa, ya ce a auri ɗaya, ai biyu ko uku ko huɗu. Fa in kiftun Allah ta'dilu fawahidatan, idan kuna jin tsoron ba za ku iya adalci ba, sai ku auri ɗaya. To amma wani gurin ba jin tsoron rashin adalci ba ne abin da yake jawo haka, wani sa'in tsoro ne irin na maza. Ai Allah ya faɗa mana cewar ko da kun ce za ku yi adalcin, falam tastati'u, ba za ku taɓa iyawa ba, walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin ku yi adalcin, ba za ku taɓa iya yin adalcin ba, domin waccan za ta ga an yi wa abin da yake ita a zuciyarta ne fa kawai. Domin da yawa mutane suna zaton cewar wai adalci shine istiwa. Laisal istiwa'i adalun, walakin al'adalu istiwa. Malamai suka ce daidaito ba shine adalci ba, adalci kuma shine daidaito. Ina ma'anar haka? Ma'anarsa shine duk lokacin da ka ga misali kana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya uku, wannan kuma ɗanta ɗaya, kaga ba zai taɓa yiwuwa a ce abincin da ka kaiwa mai 'ya'ya uku shi za ka kaiwa mai ɗa ɗaya ba. A'a, mai ɗa ɗaya daidai da ita da ɗanta za ka bata, ita kuma mai 'ya'ya uku sai ka ninka mata na adadin wannan mai 'ya'yan nata. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ya zamanto cewar ba daidaito, da sai ka kawo wannan kwano ɗaya, waccan kwano ɗaya, ka kayi mai daidaito, kaga ba bai zama adalci ba. Sannan ta yiwu a ce wannan Hajiya Ba'un, matar taka Hajiya Ba'un tana da girman jiki, ita kuma Hajiya Alifun jikinta mai tsukakke ne. Ya za a ka kawo waccan turmin a tamfa ɗaya ishe ta, wannan ma ka kawo mata? Hakan ba shi ne daidai ba. Waccan watakila sai ta ci turmi biyu ko uku, wannan kuma rabi ma ya ishe ta. So kaga idan aka ce za a yi wannan adalcin na daidaito, so ba shi ba ne. To Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu zuwa ga wannan cewar ku auri abin da ya muku daɗi Na daga abin da yake na sha'anin mata, biyu ko uku ko huɗu. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, in ji Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ku auri ɗaya. Al'aya, aya tana can, tana da tsayi cikin Suratun Nisa'i. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, a aurar da gwagware gwagware da 'yan mata da duk wani wanda dai ba shi da aure na daga cikin nau'in rashin auratayya. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗe, yake cewa wasalihina min ibadikum, daga nagartattun bayi daga cikinku, wa ima'ikum, da duk wani wanda ya haɗa tuzuru ne ko ma menene dai, Allah subhanahu wataala ya ce to a aurar da su. In yakunu fuqara, idan mutane ku fahimci wannan aya, Allah ya ce in yakunu fuqara, in sun kasance talakawa, dukan waɗannan yughnihumullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Ina ma'anar haka? Ba Allah ce ya yi yurzuquhumullahu min fadli ba, a'a. Ta yi mutum yana yin aure sai ka ga arziki, yayi kuɗi. Amma abin da ake nufi a nan shine zaka ga yawancin masu aure, mutum zai aure, zai fita ya je nemo 1000, zaka ga ta ishe shi rufin asirinsa, shi da 'ya'yansa da matarsa. Amma kai kuma kana gwauro, 2000 ma sai ka ga daga safe zuwa dare ba abin da za ta yi ma. Kai ne teburin mai Indomie, kai ne katin 500, dubu, sai ka ga kuɗin sun tafi a banza, baka san me kai da su ba. Amma mai aure fa, to shine ma'anar wannan yughni humullahu din min fadli, Allah zai wadata su da falalarsa. Ina fata an fahimta ma'anar kenan. Kada ka ji dan an ce Allah zai wadata kai tunanin ai duk wanda ya aure ya kuɗi. A'a, ya arziki ake cewa. Arziki daban, kuɗi daban. Kuɗi nau'i ne daga cikin nau'o'in arziki, yanki ne. A don haka Allah matsaukakin sarki ya gaya mana wannan aya tana can cikin Suratun Nuri. Wa qala jalla wa ala, mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana yake cewa wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sahran wa kana rabbuka qadira. Allah yake cewa wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i bashara, Allah ya halicci ɗan adam daga me? Wato ruwa. Min al-ma'i basharan, daga ruwa Allah ya halicci ɗan adam, shine me? Min nudifatin idza tumna, ruwan dugon mani ko da shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam. Bayan da shine Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, sai ya sanya ɗan adam wato a daidai lokacin da yake nasaba da kuma wato ainihin dangi da kuma abin da yake a duk abin da yake na rayuwa. Allah ya ga dama ya halicce shi, Allah ya ga dama ya kashe shi tun yana ciki, ko in Allah ya ga dama ya fito ya rayuwa tun kankanta ya mutu, ko bayan girmansa ya mutu, ko tsufansa ya mutu. Wa kana rabbuka qadira, wa kana rabbuka qadira, ubangijinka ya kasance mai iko a dukkan komai. Kaga ashe mai komai da dukkanin halitta tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halatta muku, ya halicci mata daga gare ku ku maza, litaskunu ilaiha, domin me? Ku ji daɗi tare da su, su mata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'ala bainakum, ya sanya a tsakani mawaddatan wa rahma, ma'ana mawaddatan wa rahma, jin kai da tausayi da soyayya. Wanda bai da aure ba zai san wannan ba. Ba zai san wannan ba ko? Haka Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana cewar duk inda mai aure yake, Allah ya sanya jin kai da tausayi a tsakani. Mace ce za ka zo kama mijinta, komai rashin mutuncin da yake mata ba za ta yadda ba, saboda me? Wannan soyayya. Mace ce mijinta zai gama ci mata mutunci ya wulaƙanta ta, amma a lokacin da kai ka zo Ko babarsa ce ko ɗan uwansa ka zo za ka zage shi wannan mijin nata, za ta shiga wa mijin nata ta kare shi, ko kuma shi ya kare wa matarsa. Wata rana ma'aikin Allah ya kirawo Sayyidina Abubakar ko ya yi musu sulhu tsakanin shi da matarsa, sai na Abubakar ne ko sai na Umar ne, sai na Umar ne, tsakanin manzon Allah da Nana Hafsatu. Ai manzon Allah yana gama gaya sai na Umaru, sai na Umar ya kwashe ta da mari. Ke misali shi yana ganin ke kamar ki zaki wa manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam, shi zaki wa haka? Ai sai ya kwashe ta da mari, ai sai ta da bayan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce mu ba mu kira ka dan kai haka ba, mun kirawo ka ne ka zo kai mana sulhu, kuma sai ka zo ka buge da haka. Don haka ma ka tashi ka sulhun ma an fasa, mu mun yi sulhun mu ma. Saboda me? Soyayyar da take tsakanin mata da miji. Ina fata an fahimta. Malam ya kawo wannan yake cewa wannan aya ta Allah subhanahu wataala da ya gaya mana wannan cewar an sanya soyayya da ƙauna a juna. Wallahi wanda yake da aure yake tafiya majalisa ba zai san wannan mawaddatan wa rahma din ba. Wanda yake tafiya kallon ƙwallo ba zai san wato ainihin wannan mawaddatun wa rahma din ba. Wa qala Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'rafu inna akramakum indallahi ataqakum. Allah yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin, haƙiƙa mun halice ku ne me min dhakarin, daga namiji, wa unsa, da kuma me mace. Allah ya halicci annabi Adam, da ya halicci annabi Adam sai Allah ya halicci Nana Hawwa'u daga mi kashin haƙarƙarinsa ko? Bayan ya halicce shi daga ƙarshen haƙarƙari, ya halicce ta daga ƙarshen haƙarƙari, sai aka sanya ta ta zama mai matarsa. Da aka sanya ta ta zama matarsa, an ce lokacin da ya ce a halatta masa ita, a ɗaura masa aure da ita, aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati shine sadakinsa da Nana Hawwa'u. To kuma sai ya zamanto Allah yana ce mana daga Nana Hawwa'u da annabi Adam duk muke, dukkanmu. Manzon Allah a cikin hadisi khutbatul haja ta tabbatar mana ma'aikin Allah yana cewa la farqu bainal arabi wal ajami wala farqu bainal abyad wal aswadi kullukum min adam wa adam min tirabi. Manzon Allah yake cewa babu bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, babu bambancin tsakanin fari da wanda ba fari ba, babu bambanci, dukkanku daga Adamu kuke, shi kuma Adam daga ƙasa yake. To a nan gurin an ke gaya mana cewar daga namiji da mace muke. Waja'alnakum shu'uban, aka sanya ku dangi dangi, dangi dangi, dangin suwa ne, dangin suwa ne. Zaka ga a Fulani ma akwai dangin suwa ne, akwai kowane dangi dangi, wa qaba'il, da kuma kabilu, kabilar Fulani, kabilar Hausawa, kabilar Yarabawa, kabilar Katafawa, kowanne kabila dai kabila kabila, in ji Allah. Lita'arafu, dan ku me wayi juna, kusan juna. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi girman ku a wajen Allah mafi tsoron ku Ubangiji. Wannan ba zai zo ce yau ya fi kowa ba, sai an tabbata ya fi kowa tsoron Allah, shine ya fi kowa gun Allah. Amma mutum bai tsoron Allah, da shi da babu duk ɗaya. Ba zai zo ya ce ya fi mutane ba, la'alla ma mutanen nan sun fi shi komai a gurin Allah, daraja da girma da mutunci. Wannan kenan. Al'aya, ayat tana da can, tana cikin suratu Nisa'i, ai cikin suratul can wajen izu 10 ko? Allah madaukakin sarki ya ci gaba ya gaya mana wannan a cikin Alkur'ani. Sannan Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqillah, ku ji tsoron Ubangiji, rabbakum, Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine ran annabi Adam ko? Wa khalaqa minha zawjaha, ya kuma halicci matar wannan ran daga jikin wannan ran.
Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya kuma yada mata da maza daga cikin wannan tsatsu na Adam da Hawwa'u. Yanzu me ake so a nuna ma? Ana so a nuna ma duk wanda ka gan shi yana ban ƙasa yana yawo, jinin Annabi Adam ne. Shi sa malamai suka ce duk wanda ka gani ɗan uwanka ne ta abubuwa guda nawa? Ta abubuwa guda uku. Idan mutum zai iya zama ɗan uwanka na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ɗan uwanka ne na ƙabila, na yare, ba Fulatani ne, sannan ko kuma ɗan uwanka ne na musulunci, gashi kuma bayan ɗan uwanka ne na yare ya kuma zama na jini, ya kuma zama ɗan uwanka na musulunci, kai musulmi shi musulmi, kaga ƴan uwantaka biyu. Takan yi kuma ya zama ɗan uwanka na halitta kawai, ba musulmi ba, ba kuma ɗan uwanka na jini ba, ɗan uwa ne na halitta, saboda me? Baban ku ɗaya, wato Adamu kenan. Ina fata an fahimci wannan. To wannan ne zaman cewa dukkaninmu daga Adamu muke. Har Kiristoci da kake gani, wani yake tambaya wai to wai me ainihin yaren Larabci ne? Me ainihin wai yaren, waye tushen Larabci? Duk wani yare da ka gani da duk wata kalar fata daga Adamu ne. Domin lokacin da Allah ya yi nufi halittar Annabi Adam, Allah subhanahu wata'ala ya sa a ɗebo ƙasashe na duk wurare a haɗa wannan gangar jikin Adamu da ita aka tashi Adamu. Kuma Allah ya ce wa allama Adam al'asma a kulla, Allah ya sanar da ɗan Annabi Adam duk wani abu da kake gani. Wannan kuma ana so a nuna ma falalar aure, ana so a nuna ma duk wanda ka gani an ce yau gashi wannan shi kadai, shi uba ne da shi bai da uwa, abin a tuntube shi. Duk wanda ka ga yau abin yana da uwa ko bai da uba, abin a tuntube shi ne ko? Saboda me? Saboda ba a taɓa yin haka. Dole me? Sai uwa da uba. Kuma kowa da haka yake alfahari ta hanyar me? Auratayya. Haka ne ko? Duk wanda ka gan shi ta hanyar aure yake alfahari. Babu wanda zai bugi ƙirji ya yi alfahari da rashin aure, sai dai alfahari da aure. Don haka a yi aure, matasa da 'yan mata, Allah ya hore. Malam ya ci gaba da kawowa, bayan ya kawo wannan aya inda Allah ya gaya mana wannan, yake ƙara kawo aya, yake cewa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghshaha hamalat hamalan khafifa. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halice ku daga me? Rai ƙwaya ɗaya. Waja'ala minha zawjaha, ya kuma sanya matarsa daga wannan ran, liyaskuna ilaiha, dan ya ji daɗi da ita. Falamma taghshaha hamalat hamlan kafifa, lokacin da ta wato ainihin ɗauki abin da za ta ɗauka wanda yake mai sauƙi daidai gwargwado. Al'aya, ayat tana da tsayi. Qala Ibn Rashid, Ibn Rashid yake cewa fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, a fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya muku daɗi. Yake cewa wa hadha al-amru ala nadab, wannan al'amari ne akan abin da yake annadab. Ina ma'anar nadab? Shine abin da yake na yin wato ainihin kwadaitarwa, alal wujubi wala alal ibaha. Shi yake cewa alal wujub, bisa wajibci Allah yake wannan umarni. La alal wujub, na'am, ba akan wajibci ba, na'am. Wala alal ibaha, ba kuma akan me ibaha ba, shine mustahabi, an so, ba akan haka ba. An gane? Ba wajibi ba ne, ba kuma me ibaha ba ne, wato an so, ba mustahabi ba. Wadalilu ala zalika, dalili akan haka shine hubbun nabi sallallahu alaihi wa sallam lin nikahi wa nahyi an tabattuli wa huwa tarkun nikah. Shine ke cewa son manzon Allah sallallahu alaihi lin nikahi da aure, wa nahyi an tabattul, da kuma haninsa ga tabattuli, wa huwa tarkun nikah. Shine in an ce tabattuli, tarkun nikah, kin yin aure. Akwai wani littafi na sha faɗansa a gurare daban-daban, wani littafi mai suna Ulama Uzza alladhina asarul ilma ala dhawai. Zakakuran malamai ne kawai suka ce su Sun su ba za su yi aure ba, suka fifita ilimi. Amma ya za mu yanzu, ya za mu iya wannan? Ai ba za ta yi ba. Yanzu ga irin su Malam Basirin nan, ai ba zai yi a ce mutum ya je kawai yana ta karatu ba ruwansa da aure ba. Sai mutum ya je sai ya je ga likita. Abin aike masa addu'a ne a ce mutum ba ruwansa da aure ba. Abin ai masa addu'a ne. Haka ne ko? To manzon Allah yana son aure. Manzon Allah ya ce abubuwa guda biyu suna ƙayatar da shi, turare da mata. Kuma kai sai ka ce ba za man ragi ba an sunnati ba. Manzon Allah ya ce falaisa, duk wanda baya kwaɗayin sunnata, ma'aikin Allah ya ce baya tare da ni. To ni ba ruwana, ba ruwana. Ka yi aure kamar yadda ma'aikin Allah ya umarni in kana da dama. In ba ka da dama, fa alayka bisawm, sai kai ta azumi, fa inna alayka huwal wija. Wannan shine mafita da magani gare ka. Bayan shi kuma da leman tsami da wannan kanwa ko idan kuma rubutu za ka iya sha, sai ka rubuta wannan aya ta cikin surar ya isa, cikin suratu Ali Imrana. Kyauta sadaka ga aya, ka ringa rubuta, ka rubuta kafa 111. In abin ya ƙi cin tura, sai ka rubuta 1111. Ita ce a zuyina linnasi ko hubbi shahawati minan nisa'i wal banina wal banati wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fidda. Kyauta ka dinga rubuta kina sha. Ai wannan magani ne wani. Sannan idan abin ya ci tura kuma, kada dai abubuwan su yawa, magungunan aje aje jarraba. Wannan kenan. Amin amin. Wannan kenan. Malam ya ce ma'aikin Allah ya hana mu yin tabattuli. Ma'aikin Allah ya ce kada mu yi tabattuli, mu ce mu ba za mu yi aure ba. Daga cikin manyan malaman can, shi kansa wanda ya rubuta littafin bai da aure har i mutu, har i mutu bai da aure. Bayan shi su irin su Imamun Nawawi, irin su Allama Ibn Taymiyyah nan duk ba su yi aure ba. Irin su Ibn Taymiyyah duk ba su yi aure ba. Manya-manyan malamai ba su yi aure ba, haka suka mutu suka koma ga Allah. To don haka ma'aikin Allah ya hana mu yin tabattuli. Ina fata an gane. Wannan shine abin da yake a cikin wannan. Sannan ma'aikin Allah ya gaya mana wannan cewar duk wanda baya kwaɗayin sunnata ba shi tare da ni. Haka ne ko? Baya tare da ni. Sannan sai yake cewa faƙala sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yake cewa la rahbaniyatun fil Islami, babu rahbaniyanci a cikin musulunci. Ina ma'anar rahbaniyanci? Zama ka ce za ka yi ta addini ba tare da kana da aure ba, babu wannan a musulunci. Wala anallahu almutabattulina wal mutabattilati, Allah ya tsinewa namijin da duk izauna ba shi da aure, izauna yana da ikon yin aure, yin aure kuma yana sha'awar mata, to Allah ya tsine masa. Ita ma macen da tana da ikon yin aure ta ƙi yin aure. Na yi wannan tambayar cewar abin kunya ne mace ta je ta ce tana son namiji. Kina da kuɗi, je ki ce kina son sa, ki aure shi, ku rufa juna asiri. Saboda zamani ya lalace, in kika zauna sai namiji ya zo ya ce yana son ki yanzu, maza ba su da kuɗi wallahi, ba kuɗi a hannun maza, kama kama kawai suke da ƙarfin hali. To in kina da kuɗi, ɗebo ki bashi, ku zo ku aure, ku rufa juna asiri. Babu tabattuli. Allah ya tsine wa mai tabattuli, shine zama ba aure. In ka ga mutum ya ƙi aure, ka kalle shi kawai, ayat can yake buƙata da na bayar ɗazu. Wa ma'anahu, mala ya ce ma'anarsa at-tarikina lin-nikahi istinanan wa tasharru'a. Mala ya ce shine wanda ya ƙi yin aure, yana da ikon ya auren sai ya ƙi yin aure, ya kauce wa shari'a, kuma duk abin da shari'a ta ce masa sai ya ƙi bi. Wannan shi aka yi nufi da tabattuli. Wa ƙala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, Ma ahallallahu shay'an ahabbu ilayya minan nikahi. Ma'aikin Allah ya ce babu abinda Allah maɗaukakin sarki ya fi soyar da ni shi kamar me? Kamar yin aure. Ma'aikin Allah matansa 11 ko? Akwai 11 da bai rayu da su ba, matan 11, akwai kuma 11 ma'aikin Allah da ya rayuwa da su ko? Bayan rayuwar da ya da su, ya yi rayuwa da guda tara ne a lokaci ɗaya ko? Wannan kenan. A bayan haka, wani abi Abdullahi, daga baban Abdullahi kale yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, ma yamna'ul mu'minu an yattakhidha ahlan la'alla Allahu an yarzuqahu nasmatan tasqula al-ardha bila ilaha illa Allah. Allah ma'aikin Allah yake cewa ma yamna'ul mu'minu, babu abin da yake hana mu'mini an yattakhidha ahlan, wato ya riki, wato ya aure, la'alla Allah, wai jin tsoron Allah madaukakin sarki, kuma Allah madaukakin sarki ay yarzuqahu, Allah ya azurta shi nasmatan, wato da tsatso, tasqulul arda bila ilaha illallah, da tsatsan nan za su cika ban ƙasa da la ilaha illallah, kamar mu tijjanawa da muke zikiri ba ƙauƙautawa. A samu wazzakirin Allah kasiran wazzakirati, ma'ambaton Allah maza da ma'ambaton Allah mata. To kai aure, shi sa ran alkiyama manzo Allah ya ce zan yi alfahari da ƴaƴan da kuka hayyafa. Eh, kada ka ji tsoron talauci. In nahnu narzuqukum wa iyya, in ji Allah. Allah ya ce mu ne nan muke azurtawa. Kada ka ji tsoron talauci wallahi. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, ma bana bana an fil Islami ahabbu ila Allah azza wa jalla min at-tazawwuj. Babu wani gida ko babu wani gini ko babu wani gida da za a gina shi a cikin musulunci wanda ya fi soyuwa a gurin Allah kamar mai gidan aure. Yanzu abin da yake wahalar da maza kenan, ko kuɗin da za a yi gini a yi aure, wannan yana wahalantar da maza, wannan yana wahalantar da maza, kuɗin da za a yi gini. To Allah ka hore wa samari, Allah ka hore. To malam ya ce wannan gidan shi fi soyuwa a gurin Allah mataukakin sarki. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man tazawwaja faqad ahraza nisfu dinuhu falyattaqillaha fi nisfi al-akhar. Ma'aikin Allah ya ce duk wanda ya aure ya cika rabin addininsa, sai ya nemi rabin addinin ta wani ɓangaren. Yanzu duk tilawarka da tsayawar daranka, idan ka je kana ta yi, kana ta zikiri, kina ta zikiri. Mai aure idan ya tashi suka yi hira ma da matarsa, ya fi ka kai da kaje kana ta raye da rana. Mai aure wanda ya zo yana da aure ya yi nafila raka'a biyu, ya fi kai da kaje kai 12. Shi sa masu aure sun ji daɗinsu, saboda sun cika rabin addininsu, sai su nemi rabin addinin. Shi sa kaga Allah Maɗaukakin sarki ya fifita masu aure ta suffatul kamali, ta suffa ta girma. Za ka ga masu aure daban suke. Eh, to duk tilawarka ba za ka kai mai aure ba. Yanzu ke da baki da aure, ki ɗau ƙur'ani ki ta tilawa. Mai aure idan ta ɗauko salak ta yanka, ta fi ki, ta fi ki. Imana salak kawai za ta yanka, manzo Allah ya ce za a ba ta ladan umara. To wannan kenan. Bayan haka ma'aikin Allah ya ce wa anhu alaihi salatu wa salamu, da gare shi Allah ya ƙara tsira da yadda a gare shi da aminci. Manzo Allah yake cewa a attamassu rizqa bin nikahi, ku nemi arziki da aure, ku nemi arziki da aure. Ina ma'anar yin haka? Ina ma'anar haka? Ma'aikin Allah ya ce ku nemi arziki da aure. Me ma'anar haka? Ma'anarsa shine idan kuka yi aure za ku samu arziki, ba arziki na da Bahaushe ya sani in an ce arziki kuɗi ba, ba wannan ba. Arziki na farko me?
'Ya'ya arziki ne, zurriya. Wannan zurriya su ne babban arziki, musamman Allah ya baka su salihai, zurriya ba. Abu na biyu, Allah zai iya azurta ka da kuɗin, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai sanya zuriyar nan taka su yi albarka. Alhamdulillah, za su zamanto masu girmama sha'anin addini, masu bautatawa Allah, idan har suka zamanto mutanen arziki. To ma'aikin Allah ya ce ku nemi arziki ta wannan. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wa qala sallallahu yake cewa man ahabba fitr, man ahabba fitr man wa qala sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah yake cewa man ahabba fitrati ko man ahabba qatrati falyastanna bi sunnati. Wanda man ahabba fitrati, wanda yake son fitrata, falyastanna bi sunnati, to ya raye sunnata, ya sunnantu da sunnata. Ko wa min sunnatin nikah, daga sunnata kuma shine akwai aure. Ko wasu ne guda uku suka je gidan ma'aikin Allah, suka tambaya game da aikin manzan Allah, me manzan Allah yake yi ne a gida? Aka ce ai manzan Allah yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai wani ya ce ni da yau zan ta tilawar Qur'ani. Wani kuma ya ce daga yau ni zan ta azumi. Wani kuma ya ce daga yau zan ta tsayawar dare. Ba suka ce ba su ba auren mata. Sai ma'aikin Allah ya zo ya samu labari, aka gaya manzo Allah ya ce a manzo Allah ya je ya same kuma ina yin sallah, in na tashi in huta, in ci gaba da sallah, in koma in ci gaba da bacci. Manzo Allah ya musu faɗa sosai, ya ce fa man ragiba an sunnati fa laysa, duk wanda baya kwaɗayin sunnata. Dan haka mu ma wanda duk baya sha'awar sunnan manzo Allah baya tare da mu, kamar yadda baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine aure sunnan manzon Allah ne. Eh, ayi aure duk wanda ya samu iko, kana da damar yin aure, kar ka ƙi yin aure. Manzon Allah ya ce wanda duk baya kwaɗayin sunnata to baya tare da ni, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa anhu alaihi salatu wassalam, da gare shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa wa an Sadaq radiyallahu an, daga Saddaq Allah ya kara masa yarda, kale yake cewa man taraka tazawwuji mukafatul iyali faqad asa adhanna bi rabbih. Dukanu duk wanda ya man taraka tazawwuji, wanda ya bar aure, mukafatul iyali, saboda tsoron kada ya je ya aure kullun ai tabin kuɗin cefa ne, shi talauce dame shi, asa azanna bi rabbih, ya muna na zato ga mahaliccinsa, saboda ai bai san cewar Allah zai bashi ko ba zai bashi ba, amma shi yana jin ai yana jin kada ya aure don tsoron talauci, to ya muna na zato ga ubangijinsa. Duk wanda ya bar, yake cewa man taraka tazawwuju mukafatul iyali faqad asa dhanna bi rabbi, duk wanda ya bar yin aure saboda jin tsoron talauci, ya ce ba zai aure ba, to ya muna na zato ga ubangijinsa. Don haka matasa mu yi aure, a yi aure, a raye sunnar ma'aikin Allah. Bayan wannan yake cewa wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tina bil mali. Yace ku auri mata, domin su mata suna zuwa ne da dukiya da arzikinsu. Zaka ga kana yin aure sai ga ta kai kuɗi. Sai Hausa suke cewa masu mai farar kafa ko akwai kuma wacce kana aura duk kuɗin ka sai tsiya ce, sai Bahaushe yake cewa mai bakar kafa ko haka ne ko? To wannan ba haka ba ne. A Bahaushe ne yake cewa, amma idan ta zo da idan ka zo kai arziki daga Allah ne, ta zo ne ita ce silar mai arzikinka, kamar yadda ake cewa alasa ita ce silar arzikinka. To sai ya gami ka samu arzikin. Kai ba laifi ma ka auri mai kuɗin hajiya, ko ka zama mijin hajiya, me laifi? Ma rabi in ta sake ka, ka kwashe kayanka ka bar mata gidan. Haka ne ko ba haka ba? Ran da kuma ka wannan shikenan. Haka ne ko? Don haka ma'aikin Allah ya gaya mana ku auri mata sukan zo da mi dukiyarsu.
Ma'ana da arziki. Fa qala radiyallahu an, da gare shi Allah yarda da shi, a shi Imam Sadiq ko kuma daga gare shi yake cewa afdalu shafa'a an tashfa'a bayna sunaini fi nikahi hatta yajma Allahu bainahuma. Manzo Allah Imam Sadiq yake cewa afdalu shafa'a, mafificin ceto, an tashba'a bayna sunaini, shine ka shiga tsakanin mutum biyu fin nikahi, wanda suke burin yin aure, hatta yajma Allahu bainahuma, har sai kaga Allah ya hada tsakaninsu sun yi auren. Ba wai ka shiga dan ka raba ba, a'a, ka shiga dan ka hada. Kada a biyo ta hannunki a ce sai an raba wani da wanci, kada ki yarda. A biyo ta hannunki a ce a hada, wannan shine ta Bahaushe, mu 'yan a hada ne ba 'yan a raba ba. Haka ne ko ba haka ba? Kakka yadda ka zamanto daga cikin masu rabawa, a'a, ka yadda ka zamo daga cikin masu haɗawa. In kaga ka raba, sharri ka raba da sharri. In kaga ka haɗa, alkhairi ka haɗa da alkhairi. Manzo Allah ya ce, Imam Sadiq yake cewa mafificin ceto shine wanda aka wato ya shiga tsakanin mutum biyu da suke son aure har sai da suka ga sun yi aure, har sai da ya ga sun yi aure, wannan shine mafifici. Yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yake cewa tazawwaju. Za mu dakata nan ko saboda lokaci, sai zama mun tashi wannan gabar ta gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka faɗa ya zama kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Tuntuban harshe, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaukaka mu, ya horewa duk matasa da ba su da aure, yan mata da samari Allah ka hore musu, zawarawa Allah ka mai da su gidajen mazajensu, masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Allah ya Ubangiji muna roƙonka ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Waɗanda duk suke da buƙatu na alkhairi suke bayyana a yi musu addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya ma kowa buƙatunsa. Na akwai tambayoyi?
Ba tambaya. Tun da bai ƙarasa maka ba. To sai dai wani satin kawai.
Na'am.
Tun da bai ƙarasa tambaya kawai sai dai wani satin.
Na'am, to ba tambayoyi?
Ka gama? A to shi kenan kawai bata bai ƙarasa ba kawai bata sai wani satin.
To shikenan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وحفظ بلاد المسلمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك شيء، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.